La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Cikakken sunana shine Abubakar Gonimi. Sunana ke wanda ya raɗa shi. Sunan Abubakar, babana Gonimi, Mustapha Gonimi. Ko da yake kwana kaza ba zan mutana ba, na san dai zai kai 74. Sosai. A nan Hausari, Hausari Zongo, babban layi, a nan aka haife ni. Sosai. A anguwan, a bakin kasuwa, akwai Sheikh Gwani Mukhtar, bakin kasuwa, a gurin shi muka samu muka fara karatun Kur'ani.
Bayan shi kuma?
To, shi din ba shi din akwai almajiransa malamai manya-manya. Akwai a cikin almajiran akwai ana ce masa Gwani Ashami. To, shi ne a cikin almajiran yake gaya wa yara kankana na karatu. A gurin shi muka na karanta Qur'ani. Har alhamdulillah na zo ƙarshe.
To, littattafa kuma fa da sauran?
Littattafai bayan na haddace Qur'ani, to shi gurin Sheikh Gwani Mukhtar, malaminmu na Qur'ani na malaminsa, to a gurinsa muka soma karatu na tauhidi kan ƙanana kan ƙanana. Mu yaran gida kenan muna karatu irin wanda muka fara. To da mun fara a gurin shi kuma mun yi kaɗan, sai muka je gurin almajirinsa shi ma, Gwani Muhammad Khadija mai, a gurin shi sai muka fara karatun ilimi.
Shi wanda kuka yi karatun Ƙur'ani a hannunsa.
Haka.
Za ku iya tuna lokacin kuna da shekara nawa kuka kammala karatun Ƙur'ani a hannunsa?
Zai kasance ne a lokacin ko shekara 18 zuwa 20 a tsakanin nan da muka kammala Ƙur'ani.
Za mu iya samun sunan shi wanda kuka kammala Ƙur'ani wajensa?
Shine Sheikh Gwani Ashami. Gwani Ashami.
Bayan shi malamin Malam Gwani Ashami da kuka yi littattafa a wajensa.
Haka.
Akwai wani malami da shi ma aka ziyarce shi don karantun littattafa?
Sosai. Akwai Gwani Muhammad Khadija mai, shi ma almajirin shi Gwani Muktar din ne. A gurin shi muka karanta ilimi. To bayan yin rasuwansa, sai kuma muka tafi gurin Gwani Abdullahi Bulabulin.
Kenan bayan nan ba ku fita daga cikin Borno zuwa wani waje don karatu ba?
A cikin Borno ba fita ba, amma a cikin Borno da inda mun yi karatun da yawa ne. Malamin mu da mun riƙe hannu to su wayannan ne a lokacin. Amma muna da malamai a nan, mu je makaranta littafi guda ɗaya biyu, a nan mu je makaranta littafi guda ɗaya, mu je mu halarci wayannan darasi. Wayannan duk malamai manya-manya malaman Maiduguri mun yi karatu a gurin su. Kaga kamar karatun diwani mun yi shi a gurin Sheikh Almiskin da sauransu. Mun yi karatun tafsiri a gurin Sheikh Abdul Fatih radiyallahu anhu. Kuma hakan nan ne, kuma akwai gwani Maina Mafoni, mun yi karatun tafsiri a gurinsa. Akwai malamai dai da dama wanda muna zuwa darasinsu, wayansu muna karatu a gurinsu, wayansu muna duba darasinsu.
Ban sani ba ko za a tuna wasu daga cikin abokan da aka yi karatu tare da su?
Eh, suna nan da yawa ne, amma wanda ne muka yi karatu da tare da su shine babban sa Gwani Muhammad Kolo mai rasuwa kwanan nan. To shi wannan mun haɗu da shi, wannan ba mu daina ba sai har zuwa rasuwansa muna tare. To shi kuma yana da kwaɗayin karatu, ko malami ya zo ba ko zai yi sati ɗaya, to sai ya je ya duba wani abu gurinsa, kuma ba ma rabuwa da shi. Haka ne mun shi duka halin mu ne, mun yi muna ƙoƙarin tare muka yi duk abubuwan da muke karantawa. Hakan nan tukuna har muka zo lokaci.
Da shi kuka fara tun daga zawiya ta nan Hausari?
A'a, shi din bayan mu mun shiga ido mun za mu zama malamai, shi kuma haka ne. To garin neman karatu ne muka hadu da shi ma, da fari ba mu san juna ba. Eh, mun je gurin wannan karatu za mu hadu, mun je wannan gurin Ashifa muna cewa karatun tafsiri za mu hadu, a nan muka san juna. To da muka hadu da shi nan, to shi kenan ba mu rabu ba, sai muka zama kamar mutum ɗaya. To muna yi muna yi har zuwa rasuwansa.
Bayan shi akwai waɗanda za a iya tunawa cikin abokan karatu?
Wanda mun yi karatu da su?
Na'am, na'am.
Eh, suna nan, kamar shi ko wani Kariza ne, shi ma abokinsa ne, mun yi karatu tare da shi. Kuma akwai malamai dai da dama. Eh, da dama, suna da dama. Eh.
To, karɓan ɗariƙa kuma fa a hannun wa aka karɓe ta?
Ni na karɓi tarika a gurin shi malamin mu Gwani Muktar ɗin nan. Eh, tun kafin in yi aure a gurin shi na karɓi tarika.
Azkaru tarbiyya kuma?
Azkaru tarbiyya, to mu a muna da wani al'ada mu mutanen Borno. Lokacin da muna ƙaramin nan, faida kuma bata bazu ba. Bata bazu ba. To shikenan mu ne da ƙoƙarin mu, ni da wannan malamin mu Guni Muhammad Wala wannan, ko ina muke zuwa muke leƙawa. Mu ne ma da fari a samarin da suke cikin Maiduguri, mu ne ma da fari wanda muka je muka shiga muka san malaman faida. Mu ne muka je da fari mun haɗu, muna zuwa darasin wannan shi Abul Fatih ba tare da sanin sal ba. Hakan nan kuma muka je wurin darasin Sayyidina Almiskin, muna zuwa ko ina muna karantawa, kuma ba ma malaman mu ba su da karambani, ba su tambaya, mu kuma ba ma nuna musu karambanin mu. A hakan nan ne muna zuwa gurin yan faida, muna zuwa karatun mu na.
Ko za a iya tuna wace shekara aka karɓi ɗariƙa ɗin?
Eh, to ya bai zai fi da shekara 20 zuwa ko da uku zuwa da biyar ba.
A shekara guda da aka karɓi ɗariƙa, a wannan shekarar aka yi azkarar tarbiyya?
A zakar wannan ba tsakanin su shekaru da yawa. A lokacin ma tarbiyya ma mun san shi ne. Eh, a lokacin ayi tarbiyyan kansa ma a lokacin a Maiduguri ba san shi ba. Kaga sai da Alfati da sai na Miskinun nan su ne suka kawo tarbiyya ma. To a lokacin ma ba su da farin ji a kasan. Mu ne dai muka je muka shiga ƙarƙashin su ba tare da sanin manyan mu ba. Eh, to muna bin gindin su, muna bin gindin su. A lokacin mutane ba su fahimci tarbiyya ba, har suka zo suka fahimta. A bayan ne tukuna, bayan sun fahimta, an fahimci tarbiyya ba zarginsa, a nan tukuna ma suka san mu ma muna zuwa gurin yar tarbiyya, gurin malaman tarbiyya ma, a nan ma suka san mu. Eh, a lokacin saboda muna tafiya da malamanmu ladabi ne. Eh, kuma da wannan ba haka ba ne, da kowane malami da almajirinsa, in ba malamin ka ba ka zuwa ko'ina, shine al'adar mu a lokacin.
Amma shi kenan mu ne muke zuwa haka hakan nan har kuma ya zama mana amfani. A sauyin mu ne ma yawanci shi tarbiyya wannan ya shiga cikin gari ma. Eh, haka ne.
Kenan a wajen shi Shehu Abdul Fatahi kuka yi tarbiyya ko a wajen Shehu Abdul Islam?
A'a, tarbiyya ne a gurin wanda na yi ba kawun malamai ne. Dai izini mun samu a gurin su duk gaba ɗaya. Duk sun samu sun ba mu abun nan nasu, amma tarbiyyan kanshi a gurin malami ne na can Katsina, a can ne na yi tarbiyya.
Gashi mun yi bayani akan haihuwa da kuma karɓan ɗariƙa da tarbiyya.
Haka ne.
To lokacin da aka yi auren fari fa aka maka?
Auren fari wannan, to babanmu ya rasu ina da kamar shekara 20 na tsammani, ko 21 ko 20. To bayan rasuwansa kamar shekara ɗaya da rabi na yi auren fari. To na yi auren fari nan bai kai shekara 2 ba na yi na biyu. Bai kai ina in bayan aure na fari ya kai shekara 5 na da mata 4. Ya yi sosai har zuwa yau kuma hudun bai rage mini ba.
To kamar yadda aka sani, irin waɗannan rayuwa ba su yiwuwa dole sai da wani hanya na samun abin da zai shigo na kuɗi.
Haka.
A lokacin wace sana'a aka riƙe har zuwa yanzu wanda ake ɗan?
A'a, a lokacin da muke da farin nan, shi almajirci kansa masana ne wanda Allah ya sa yana da fatahi. Da fari wannan ba mu da iyayenmu ba su bar mana kuɗi ba, ba mu da wani mai gaida. Muna rubutu in azumi ya zo, ana ganin mutane Borno, ana ganin mutum bai sha, bai karya da bai abin futur da rubutu ba, kamar azuminsa ba cike ba ne. A lokacin muna wuni muna rubutu allo. To shikenan a wannan muna samun kuɗi. In azumi ya zo da shi ne muke samun kudade kudade sun shiga sana'a kadan kadan na zama. Mu saya keke, in mu saya keke za mu ba da haya. Ina da wajen keke guda 9 tsofaffi a lokacin. To lokacin sati, kowane sati, kowane wata sile goma goma nan yana da albarka kuɗi a lokacin. Fan 4 da 5 nake samu na kekuna na guda 9. Fan 2 da rabin kuɗi, wannan kuɗi ne ya ishe mu abincinmu duk gaba ɗaya. Fan 2 wannan kuma zai zama na arziki. Mun samu wani abu mun ƙara sai mu saya wani abu. Hakan nan shikenan bayan na yin sana'an keke na ba da haya, sai na ya kasance ina saya injina na tsohobi, injina na niƙa. Ina da 4 5 ina kai kauye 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 har cikin gari ma nan. To hakan nan ne kuma sai na kai a bayan ina sayan motoci tsofaffi. Ina da wajen motoci ƙarami da babba tsofaffi wajen guda 9 duk suna mini aiki. Shikenan kuma sai na shiga sana'an siyan fili. Ina saya babban gona haka bakin gari, ina rabawa, ina rabawa, ina rabawa, ina sayarwa. To hakan nan dai shine da ya zama. To alhamdulillah dai ba mu samu kunci ba har zuwa yau. Har zuwa yau ba mu samu kunci ba a rayuwar mu.
Kan kalla gashi an yi karatu har an samu tarbiyya, an yi gida. A yanda muka saba akan samu ijaza ko abin da na muƙaddamanci.
Haka.
Ba mu san
Ijaza wannan, ijaza duk malamin da akwai waƙen da na yi. Malamin da suka bani ijaza sun fi 20 da bakin malamai da kai malamai ma manya malaman tarbiyya na wanda muke zamanin mu ɗaya ba su bani ijaza ba da kyar ne. Sai na Bulfati ɗaya ne da shi ya bani a baki. Akwai waƙen da na yi masa da na je na karanta masa, ya ce to ajaztu laka kullama ladayya, wajadtu laka kullama ladayka, ya ce duk abin da yake guri na na baka shi, kuma duk abin da ke gurinka na jaddada maka saboda wannan waken naka. To shine, amma sauran duka a rubuce suka ban. Muna ce yanzu haka na da ijaza kusan 20 haka na malamai.
Ko za a tuna sunan wasu daga cikin malaman da suka?
A da yawa ne fa. Na baki baki kam akwai kamar sayin na Cham, akwai malamin sayin na Cham, shi ma mutumin abun nan ne, mutane sun san shi da sane yake. Akwai sayin na Abul Ahad na Na Shehu Ibrahim, akwai ga sai da Shehu Ibrahim Sale, ga kuma akwai jikokin abun nan Shehu Tijjani, sai na Allal yanzu yana, ina tsammani yana can abun nan, ina tsammani yana can Sudan aka ce. To suna da yawa dai, sun kai dai zuwa kusan 20. Na faɗa cikin waken nawa. Yawanci na sama abun nan ajiza a gurin su.
To daga lokacin da aka samu ijaza, za mu iya sanin lokacin da aka fara wa'azi da sauran?
A'a, wa'azi wannan kamun ma mu samu ijazan dina na tashin ma karantarwa shine aikina. Lokacin da na tashin ma ba da wani aiki har zuwa yau, karantar da yara shine aikina. Ina da karantar da yara tun lokacin da kafin in yi aure ma ina karantar da yara. Bayan aure ma har zuwa yau hannuna na dama wannan ina riƙe da karantar da yara. Hannuna ɗaya wannan ne yake kuma sauran karambani na da shi. In ba haka wannan karantar da yara, wa'azi kuma ina yi ban daina ba. Farkon mutumin da ya buɗe wa 'yan izala baki a Maiduguri ni ne. Ni ne. Ai, akwai waken da na yi musu ma da yawa, akwai littafi na Majma'ul Bahraini, wannan duk a cikin na bayyana sira na da abin da ke ciki.
Na'am, akramakallahu. A baya mun yi maganan tarbiyya da karɓan ɗariƙa.
Haka.
Ban san wani irin bambanci za ku gwada mana tsakanin lokacin ku, lokacin da kuka karɓi ɗariƙa da lokacin da kuka yi tarbiyya da yanda matasanmu na yanzu ake yi.
Eh to, abubuwa dai an sani. A Maiduguri dai tarbiyya faida Shehu Alfati ne da Shehu Almiskin da Shehu Ibrahim Saleh su ne suka assasa wannan tarbiyya a Maiduguri. Da ba a san shi ba. Mu kuma a samari na lokacin mu ne wanda muka zo muka shiga karkashinsu, sauran har kamun su zo, duk sauran yara kamun su zo su bayyana. Domin tashin nan, alhamdulillah, mu a ganin mu ba wani abun bambanci tsakanin 'yan tarika da 'yan tarbiyya. Tarbiyya dukkan shi asiri ne, ba abin da yake a cikin zahiri wanda a lokacin da an kawo tarbiyyar nan sai dai da ba ma kama ƙirji. Amma to shikenan da malamai na tarbiyya suna kama ƙirji. To amma da yake a lokacin muna jin tsoron malamai manya-manya wanda ba su san meye tarbiyya ba, shikenan ba mu taɓa kama ƙirji ba saboda tsoronsu, kuma saboda kiyaye addini. Saboda muna da almajirai 20, 30, 40, 100. To a lokacin mun ce za mu kama ƙirji sai su ai mun bar hanyar iyayenmu, watakila ba za su samu almajirai ba. To saboda sauran wannan, su kuma ba mu bar ladabinsu ba, iyayenmu ba bar ladabinsu ba. Hakan nan tukuna muna yin wannan siyasan tukuna har muka rabu da dukkan su lafiya. Wanda muka rabu kenan, ba mu rabu ba har yanzu muna cikin abun nan. Haka muke.
Na'am, a lokacin idan kuka shiga tarbiyya, mutum yakan yi kamar kwanaki nawa ko watanni nawa kafin ya fito?
Wannan ba ka'idansa ba ne. Mun faɗa ma a cikin shi tarbiyya wani abu ne Allah yake ba bawansa, ko ba haka ba? Yanzu tarbiyya da ana cewa ana yin kwana kaza ka samu wannan, har yanzu wani ban san shi ba. Abin da ana cewa tarbiyya wannan wani yana gani ma kaman lokacin da wanda za su bani tarbiyya ma wannan gani kaman dama wannan na san su ne. Haka ne.
Na'am, akramakallahu. To da aka zo, gashi nan dai tun ana matasa aka fara karantar da jama'a.
Haka ne sosai.
Yanzu muna nan cikin wannan zawiya.
Haka.
Ko za a iya tuna shekaran da aka fara gina ta?
Gina wannan zawiya?
Wannan zawiya.
Ya, wannan zawiyan da muna cikin gari ne. Shikenan yau shekara 40 kenan da ɗaya ko zuwa anguwan nan. Zuwa anguwan nan yau shekara 41. Akwai wanda sun san 1990 nasa. Ko ka ƙirga ma a ciki zuwa mu shekara 41 ne. To da mun zo wannan anguwa ne Bolori kenan, Muka gina wannan masallacin Juma'a, muka yi wayannan zawiyoyin, kuma shi kenan muka ƙara almajirai. To a lokacin muna har yanzu muna karantar da Qur'ani, muna karantar da darasi ma ina yi, ina karantar da ilimi ma, kuma yara kan ƙanana ma muna karantar har yanzu dai. Duk kayan bai muna yi nauyi ba. Karantarwa na yara ba mu bari ba, karantar da Qur'ani ba mu bari ba, karantar da ilimi ba mu bari ba. Sauran abubuwa duk muna yi, sauran abubuwa ma al'amur, sauran al'amuran duka. To ko da yake na neman abinci wannan ba mu ne muke yi ba. Abin da Allah ya ba mu ne, da jarin mu ne muke neman abincin mu. Ba mu taɓa yin haraka na neman wani sana'a ba. In ba karantarwa ba. Haka ne fa.
Akramakallah, abin da muka saba yawanci tarbiyya tana ƙyanƙyashe wasu mahaddata ko wasu malamai.
Haka.
Kamar wannan zawiya, za a iya tuna wasu daga cikin ɗalibai da ta yaye waɗanda suka ɗan fice?
A abun nan.
Eh, kamar ɗalibanku wanda suka yi karatu a nan zawiyar ko zawiyar ku ta cikin gari.
Haka.
Za a iya tuna wasu waɗanda suka zama wani abu yanzu a cikin malaman da muke tare da su ko?
To ai mu kanmu muna gani, kamar gani kanmu ko ba koyi ba. Idan za mu san da wanda muka karanta ya zama wani abu wanda ba za mu iya mu sani ba ai.
Cikin malaman da suke karantarwa yanzu, kan misali kamar matasa da muke da su.
Mu muna abin da muke mun sani shine muna karanta da Qur'ani. Mutum ya samu Qur'ani, to muna ce masa gwani, muna nada su gwani. Mun ce gwani, to wanda mun san ya haddace Qur'ani, ha, kuma zai iya karantar. To wanda muna da gwanaye da yawa, wannan wani su ba za mu san hadadin su ba. Amma shi ilimi wannan, in mun yaron da ya karanta ya samu fahimi ma, ba za mu iya ce masa wannan ya zama wani abu ba, saboda kar ya je ya gani ya zama wani abu. A'a, za mu ce yana almajirinsa na da. Sai lokacin da al'adan Borno, in lokacin da ka samu wani abu ma ko ka fi malamin ka fahimi, kana zaune tukuna, sai lokacin da Allah ya buɗe ya daga ka, zaka dago. Lokacin da malamin ka ya zama babu, mutane sun san abin da ka samu, to a nan ne za a san kai ma wane ne. Amma kana nan kuma ka ce wannan mashi ma kamar ni ne, wannan baya yiwuwa nan.
Kenan yanzu ba ku da ƙiyasta, ba za a iya ƙiyasta mana yawan gwanaye da aka yaye a nan zawiyar ba?
A'a, ba wanda muka yaye ba, wanda muka nada kam. Kwanan wannan shekarar ma mun nada gwani nawa ne? Wani gwanaye wajen ko a cikin yara na ma da jikokina na nada wannan shekarar ma na nada gwanaye 25 ko? Aha, wannan na nada. Ko ba haka ba? Akwai kuma wanda sun yi gwanaye din ba mu da masu ba. Abin da mun karantar na Qur'ani, wanda sun samu Qur'ani, ai daruruka ne. Al'adan Qur'ani, in kana karantarwa, karanta a wani wuri ya samu rabi, sai ya zo ya karasa a gurinka. Wanda kai kana fada kana karantar da su, wannan sun samu rabi, sai ya su wani wuri su karasa shi. Haka ne al'adan karatu ne. Amma da kyar ne ka samu kai nan wannan yaron kai ne ka fara ga ka ba ga masa karatu, yana karatu har ya je zama gwani, ka ganki sashi, ai wannan wuya ne. Ba haka ba ne. Balle ma yaran mu yawanci ma muna aika su gurin wasu malamai. Saboda kansu ya waye, su samu fahami, su san kansu. Haka ne yake.
To a wannan zawiya tana da wani tsari na karatu wanda ya yi kusa da na zamani?
Eh, kaɗan a guri yaran namu. Mun sa musu, mun sa ma karatun namu Mahadin Nur sunansa, wanda wani karanta da wannan. To amma muna karantar da shi gwargwadon iko ne, amma har yanzu kamar a gargajiyan yake. Na ga karatun zamani kan ba ma sa shi sam sam. A tsakanin mu ba dangantaka. Yara mu ba ma sa su karatun zamani kam, boko kan ba ma sa su. Ba ma shawansa mun.
A ɓangaren kamar yadda akan gina kamar aji a yi kamar islamiyya fa?
Eh, islamiyya mun san shi, yara mu suna yi, mu muna yin shi. Amma yawancin an yi islamiyya ma, yawanci muna karatun abin da ka san, in Allah ya baka fahimi abin da ka sani wani zamani, saboda wani zamani ya kawo wani abu, ba za ka shiga nashi ba. Karatu dama rabbaniyina, abin da malamai suna cewa kunu rabbaniyin, an ce malamin rabbaniyin, malamin da zai fara karatu daga ƙasa da fari zai karanta Qurtubi, Lahallari, menene kawa kawa har ya je sama gaba ɗaya. To wannan shine karatun mu. Shine karatun mu.
To akramakallah, gashi an yi magana a baya har kuna da mataye guda huɗu a wancan lokacin har zuwa yanzu.
Sosai.
'Ya'yaye sun kai nawa?
'Ya'ya dai abin da na haifu sun kai 60 zuwa ko Ko da bakwai haka, saboda na san dai lokacin na yi waƙen nan na cewa 61 ne tukuna na yi kasidan nan. To a baya kuma na san zan samu biyar ko shida ko bakwai haka abin da na aihu. Amma ko yanzu abin da ya fiye da 40 suna nan, fiye da 40 suna nan. Jikoki na kam kwanan wata can ƙirga jikokina sun kai da a watan da mun aika kai kan wata uku 201 ne. To a bayan ma muna tsammani za mu samu huɗu, biyar, shida kan a bayan.
Na'am, akramakallahu.
Haka ne.
A rayuwa kowane mutum yana da buri.
Haka.
Ko wani abu da yake so ya ga ya cimma.
Haka.
Ban san ko menene ku burin ku ba a rayuwa.
Burinmu, yaronmu dai in ya yiwu ya yi karatu kuma ya karantar, shine burinmu. In kuma Allah ya sa kaddara ba mai karatu ba ne, ba za mu bashi mu tilasta masa sai ya yi karatu ba. Saboda mun sani akwai a cikin hadisi Allah yana raba kamar da Allah yake raba arziki, haka yake raba bayansa aiki. To duk wanda Allah ya karɓa masa aikin nan, a aikinsa zai samu fahami. To wanda mun gani fahaminsa ba na karatu ba ne, saboda mun sani kuma mun ga cikin littattafan malamai Allah yake ba wani bawansa hankali zaka had me kuna cewa da wasan nan kaman tafi guda, tafi guda. Wani ana bashi buhu 10 yawansa, wani tafi guda. To wanda yake hazaka kenan. To wanda yake hankali kamar tafi guda wannan ma inda yana kauto yana karatun Qur'ani zai samu. Saboda da Qur'ani Allah yake wala kai sallar Qur'ani li zikri. Allah ya saukar da Qur'ani saboda kautu kana yi wannan zaka samu Qur'ani komai kan kanta. Amma ilimi ba kowane mutum zai samu ba ne. Wani mutum ko shekara 1000 Allah ya bashi ba zai iya samu ilimi ba, hankali ba zai iya ɗauka ilimi ba. To wannan mun gani mun yaron mu ko almajirin mu ba shi da irin wannan hazaka, to sai mu sashi ko hanyar kasuwa ne ko wani hanyar sana'a ne, sai mu sashi. Ba za mu tilasta mu danna sai ya zama karatu ba. Kowa da abin da Allah ya kaddara masa, haka ne al'adar mu.
Ibro waidan sahi malan ujli madin nulta fadla kana hikban shauqu shaykhi fi qawadin yawma ajila.
ونحن بحمد الله قد فاز كدهنا أرانا من السباك فالله واهب.
Sunnawe tauhid fano biddawe diwal kollo akaida sakiye barano ash'are layin ganzano kannu asharro kano lairan kati barano.
To akramakallah, kuyi maganan kasida da kuka rubuta.
Haka.
Zuwa yanzu ko za a iya tuna yawan littattafa da kasidun da aka rubuta?
Suna yawa, ba za mu ƙirga ba. Amma duk fannoni na ilimi ba fannin da ba mu yi waƙensa a kai ba. Yawanci fannoninmu yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kam mun yi kasida, ina tsammani in ka ce daban-daban fiye da 20, fiye da 30 ma duk a rubuce yana nan, suna nan. To amma dukka kasida ko a fannoni mun yi su. Shehinanmu wanda kuna gani ma duk mun yi musu kasida. Sai na Alfati ne, sai na menene ne, duk manyan malaman nan, duk mun yi musu kasida wanda ya dace da su. Sai na Alfati wannan yayin da mun yi masa kasida ne ya ce ya ba mu duk abin da yake da shi, ya ba mu izini wannan ma a yin da kasidan da mun yi masa ne. Duk akwai a cikin littattafin mu, Majma'ul Bahrain ne wannan.
Na'am, akramakallah. A rayuwa mutum yana samun wani abun bakin ciki wanda ba zai iya mancewa ba.
Haka.
Mu dai a lokacin mu yanzu haka ne, ba mu san ko lokacin ku ba ko kuma kuna da irin wannan.
A'a.
Wani abu da ya taɓa samun ku ko wani abu da ya taɓa faruwa a rayuwa wanda ya ɓata muku rai wanda ba za ku iya mantawa ba.
Shi almajiri duka wannan duk wanda ka bi hanyarsa to sai abin da ƙayan da ya taba shi ne sai ya taba ka. Mu iyayen almajirai ne, da mun tashi ba mu san komai ba sai karatu. Babanmu da ya rasu ya bar mu mu guda biyar ne, mazaje guda uku da mata guda biyu. Abin da ya bar mana gidansa ɗaya ne da sule ɗaya ya bar mana, iyakan kenan. To da mun tashi nan maraya muka tashi, kuma ba mu da, ba nan ba ne garinmu, can akwai Gajibo. Gajibo in ka wuce Dikwa kamar tsakanin su biyu bakwai nan anan shine garinmu. Babanmu ya zo nan ne ya haife mu. To ba mu da kowa nan, duk dangunan mu can Gajibo ne, su kuma asalin Kukawa ne asalin su.
To da mun tashi nan maraya muka tashi. Baki ciki na haka ci da sha wani ma wannan mun gajiyawa. Mata ma mun nema anan lokacin mata yana wuya, ba mu sama ba sai da mun je garin mu muka ɗauka mata ce mata ya tukuna anan sai zama muna samun mata ya. Kuma dama wannan a ce wani abun da ba halinka ba a sa maka wani wannan duk in Allah ya so dama wani abu wai za a Allah wa nashra fadilatin a tuyat ataha la sana hasudi. Allah ya in ya so wani abun da zai bayyana, to in na mutum ne to sai zai bayyana wannan mutum a harshen maƙiya, haka kamar da wannan malamai suka yi wake. To wannan duka wannan ba za ka damu ba, abin da kai za dame ka kai musulmi, abin da laifinka ne wanda Allah ya baka a jikinka kai, amma wani abin da ba halinka ba mutum ya faɗa wannan kai ka sani wannan zai zama zai daga darajanka ne. Saboda wannan tun da mun tashi ba mu ga bakin ciki ba ta addinin mu ta rayuwar mu na mutane ba mu damu ba. Kaga wanda suke da suna daman ka haƙura, wanda suke zagin ka nan suna su zo su yabe ka. Wannan kuma al'adan Allah da bayansa ne.
Na'am akramakallah.
Haka ne.
Ɓangaren farin ciki fa, ko akwai wani abu babba da za ku iya tunawa?
A farin ciki muna cikin sa mana. Kai ka tashi kana karatun Qur'ani, ka karanta ilimi, Allah ya baka mata, Allah ya baka yara, jikoki ma ga su nan. To wannan ai farin ciki muna cikin sa, sai dai muna Allah ya ba mu farin ciki na can gidan lahira.
Na'am akramakallah, gashi kun ga jiya kun ga yau.
Haka.
Ya za ku bambanta mana ko kuma wace irin nasiha za ku mana mu matasa na yanzu kan wannan tafiya tamu ta Tijjaniya?
Tijaniya? Tijaniya kayan Allah ne, ko ba haka ba? Shi zai tafiyar da shi. Kamar da yanzu masu bata Tijani, masu zargin Tijaniya yau su dole Allah ya rufe bakin su, ba za su zarga ba. A malamanmu nan lokacin da an kawo faida an jefe da donguri ma garin nan. Ba abu mai a wannan wari kamar su yau ga zaman gasa ma duk gari nasu su ne. Wannan dama al'ada ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga inda ya asasa addini. Saboda wannan alhamdulillah dai, alhamdulillah dai mun gode Allah.
A yanda muke da bayani a baya, kamar mun ji an ce kuna cikin wanda suka fara assasa maulidi a wannan jiha ko a Maiduguri.
Wannan mu ne da fari. Dan menene? Mu ne muka zo maulidi wannan dama ana maulidi a Maiduguri. Duk wannan dama tun a Kukawa Gazarmu in wata maulidi ya zo iyayenmu suna karanta ishiriniya ne, abin nan ne, hamziya ne, kwana 12 nan ana yi dare da rana. Ranan gobe sallah za a je gidan shehu, in an sauke washe gari hawa ake, sarki dokuna suke hawa. Kowa gashi nan wannan shi har muna kira shi babban sallah maulidin nan. To yanzu maulidin da muke na yanzu wannan wanda Gausi radiyallahu anhu ya kawo wannan shine ba mu sani a nan ba. Wannan shine wanda mu ne muka assasa shi, wanda sai na Alfati shine ya kawo shi. To ya sai na Alfati ya kawo shi nan, to shine suka fara maulidi kadan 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 ya bazu. Shi ke muka bi bayan su haka muke.
A wancan lokacin da kuka fara, a shekara ya kai kamar zawiya nawa ake maulidi?
A'a, ai da na sai na fiti guda ɗaya tak ne, sai ya zama kuma Shehu Ibrahim Sale shi ma yana yin nashi, ko ba haka ba? Aha. To ba mu san wani ba, su biyu ne su ne manya-manya. To a baya shi kenan wannan mu fara, wannan mu fara, wannan mu fara, yanzu ya cika duk gari.
Yanzu ana iya kiyasta zawiyan da ake maulidi a shekara nawa?
A'a, ya fi ƙarfin kirgawa, ya fi ƙarfin kirgawa.
Wace nasiha za a yi mana?
Kamar yaya?
A matsayinmu na 'yan yau.
'Yan yau.
'Yan yau. Akwai wani abu da ake ganin mun kauce hanya ko ake ganin ya kamata mu abun nan mu gyara?
To shi dai mun sani Allah Tabaraka wa ta'ala da falalansa. Akwai malamin Sheikh Tahir Mustafa yana cewa a gurin wa'azinsa, duniya ta buga Gwanja, ko meye da ruruwa ne, kai dubbai ne. To yanzu ko meye kana nema yara na kirki, yanzu yaran nan rashin ilimi ne wanda ke bada yara, yake damun yara kullum.
In ba haka ba, imani kam kowane yaro suna da imani. Yanzu a ce yau akwai yaƙin fi sabilillahi, wani mutum zai iya kashe kansa na Allah ne, wanda za su ja gaban nan, wanda ana ganin su kaman ba komai ba, wannan su ne za su ja gaba. Mun sani haka. Suna da imani. Shiri ne ba a samu ba, malaman kirki ne ba a samu ba. Saboda al'adarmu na da, ka ji ko? Rashin wa'azi, rashin bayyana shine ya bata yara. Malamai wanda ya kamata su yi wa'azi ba su sani ba, a da ba a yi wa'azi sai karatu. Amma duk Maiduguri na ma, da duk Maiduguri ba za ka samu mai wa'azi guda ɗaya tak ba. A nan ma karatu, wannan ma ya karatu, wannan ma ya karatu. To yayin da wayannan masu wa'azin nan daga yamma suka zo, akwai masu kyau, akwai mara kyau a gurin. To ga mutane suna son addini. Shikenan sai wannan ya zo yana wa'azi, Allah ya ce, Annabi ya ce, sai ya tsinta. Abin da ya bata yara ne. Ai yara wannan ba su ne suka bata ba, hal zamani ne ya bata su. Suna son addini, suna son imani. Sai aka samu malamai wannan yanzu, in ka za ka yi aiki ibada ma, kana don ibada ka, sai ce ai wannan za'ifi ne, wannan kuma Annabi bai yi ba, wannan kuma kaza kaza. Sai su ragotar da mutum. Amma ana samun yanzu abin da muke so dai, Allah ya taimaka ku masu sabon tashin nan, ya kasance kowa ya yi wa'azi gwargwadonsa, tunda ka san kanka. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi. Duk wanda yake so ya zama shi kuma yana shiga cikin wannan khaira ummatin, to ya kasance ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. To mu wanda ya kamata mu yan tarika da wayan Tijjaniya mu tashi mu yi wa'azin nan, sai shaitan ya manta da mu. Sai wanda yake mutanen da ba su san addinin ba, ba su da karatun, sai suka ɗauka ragaman wa'azi. Shine abin da ya samu yara. Shine abin da ya samu yara. Ba laifin su ba ne, laifin shaitan ne da malaman shaitan. Ko yau Allah ya kaddara malamai suka farka, kowa ya tashi yana gwargwadon wa'azi na jama'a ne, an yi sallah masallaci, za a yi wa'azi ne, kowa ya dinga hankali akan faɗakar da mutane, duk yara za su yi kirki. To, haka ne.
Wace hanya za a bi a gyara?
Hanya za a bi a gyara? Malamai su farka. Kowa ya farka. Dama ai wa'azi wannan ba kayan malami ba ne. A'a. Ta'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Faɗa abu mai kyau kowa ya sani. Abu ba kyau, alkhairu bayyinun wa sharru bayyinun, alhalalu bayyinun wal haramu bayyinun. Ha? Yaronka ko kai yaronka, kai malamin sa ne. Wane kai kai kaza fa. Mali in kai wani lokacin sallah yayi, ka tashi kai sallah fa. Kaza kaza fa. Kai ma yaron malamin ka ne. Matanka malamin sa ne. In ana yi haka sai ka ga yara da sun yi kirki. To an manta da yara. An ya sa wani an sa shi karatu ma, malamin Qur'ani ma yana karantar da Qur'ani, ba ruwansa ma da sallah. Qur'ani sai ya sun haddace Qur'ani. To shine, to a lokacin da kam hakan nan yana da kyau, in sun haddace Qur'anin ba wani addini a bayan kasa sai mai kyau din. To yanzu da duk addinoni sun tashi sun zo sun yawa. Kai baka, to yanzu abin da yake ko yaron malami yana da almaji, kana da almaji guda uku, to kai musu wa'azi. Yayin da ka ce kar in layi in ka ga ka ji a radio magana duka na radio kar ka ɗauka. Ka zabi mai kyau. In ka ga a layi kowa yana wa'azi, ba far haka ba. Sai ya yi wani ya ce, Allah ya ce kaza, in ka yi kaza ka samu aljanna. Yara kuma suna son aljanna. Kana wani aiki, sai a ce, ai wannan aikin ai bata ne. Yana yi wani ibadansa, yana waduhansa, yana sallan darensa, yana wani azumin sa alheri, ya ce wannan bata ne, ne bai zama wannan, sai su bari. Ai ba masu wa'azin zamani su ne suka bata yaran nan ba, yaran namu su ne da kansu suka bata ba. A ganin mu.
Masha Allah, muna godiya sosai.
Haka ne fa.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin ya Rabbi.
Sai a yi addu'a.
To, masha Allah. Fatiha salatul Fatihi. Alhamdulillahi rabbil alamin. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا الفاتح. أنت لو أنت لك وفقنا لما فيه نجينا من شر. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين وارزقنا بقول لا إله إلا الله سيدنا رسول الله. الفاتحة.